Labaran za ji cewa wata zanga-zangar masu daidaita sahu ta barke a yankin 'yan kura da ke nan Kano. An ceto wasu mata masu juna biyu daga masana'antar jarirai a Abuja. Ministan kuɗi da sauya ƙarin kuɗin kiran waya da data lokaci zuwa lokaci. A ƙetare kuwa, alƙalan kotun ICC ya tsare shugabannin Taliban kan yin hukunci mai tsauri akan mata. Masauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Alhamis 23 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 23 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Babbar kotun Lagos da ke Ikeja ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar da lauyan kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana Sanda ɗan Folarin, wanda aka fi sani da Falz, 19 ga watan Fabrairu da suka shigar a kan Martins Otse, wanda aka fi sani da Very Dark Man. Mai shari'a Matthias Dawudu shine ya sanya ranar da yamma domin sauraron karar farko da lauyan Marvin Omorobi ya shigar, yana kalubalantar ikon karar da Falana da kotun suka shigar na sauraron karar. Falana da Very Dark Man ba su halarci kotun ba, yayin da lauyoyinsu ne suka wakilce su. Lauyan Very Dark Man Omorebe ya shaida wa kotu a ci gaba da shari'a an ba shi kwafin takardar shaidar da masu kara suka shigar akan rashin amincewarsa na farko, kuma yana buƙatar lokaci wajen yin nazari kafin ya mayar da martani akan hakan. Ta kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a Kurar Jana jihar Ondo ta tabbatar da hukuncin kisa da aka yanke wa Rahman Adedoyin, mamallakin otal ɗin Hilton da ke Ile Ife, jihar a kenan ta Oshun, bisa laifin kashe Timothy Adegoke, wani ɗalibin da yake digiri na biyu a jami'ar Obafemi Awolowo. Wata babbar kotun jihar Osun ta yanke wa Adedoyin hukuncin kisa ta hanyar rataya a watan Mayun shekarar 2023 bayan ta same ta da laifin kisan kai a shekarar 2021. Sai dai bai ji daɗin hukuncin ba, inda ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin yin watsi da hukuncin da kuma yanke masa hukunci. Idan dai ba manta ba, a watan Nuwamba shekarar 2021 Adegoke ya yi tattaki daga Abuja zuwa Moro, jihar Osun, domin zana jarabawar. Bayan kwana 2 ne aka sanar da bacewarsa. Daga baya kuma aka gano gawarsa, lamarin da ya sa aka gudanar da bincike akan mutuwarsa da Adedoyin da wasu mutane guda biyu. Sai dai a yau kwamitin da aka kafa na mutum uku gargashin jagorancin Olufemi Akeju ya tabbatar da hukuncin kisa da aka yanke wa magidancin tare da babbar kotun. Shugaban ƙungiyar da ke fafatukar kafa ƙasar Biafra IPOB ya buƙaci a tura shari'ar sa zuwa babbar kotu da ke zamanta a kudu maso gabas idan har babu wani mai shari'a a Abuja da zai iya shari'ar tasa. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 24 ga watan Satumba Binta Nyako, alkaliya a babbar kotun tarayya, ta janye daga yin shari'ar bayan da wanda ake kara ya buƙaci hakan. Sai dai John Tsoho, shugaban alkalan babbar kotun tarayya, ya dawo da fayil ɗin shari'ar ga Nyako kan cewa dole sai Kalu ya gabatar da buƙatar a hukumance a gaban kotu kafin a amince da ita. Ta cikin wata sanarwa a ranar Laraba, Aloy Ejimakor, lauyan wanda ake ƙara, ya ce Kanu ya umarce shi da ya tabbatar da cewa Nyako bata ci gaba da sauraron shari'arsa ba. Wata babbar kotu a Abuja ta yi fatali da buƙatar da babban sufetin 'yan sandan Najeriya ya gabatar na neman a sauya masa a tuhumar da ake masa da Andy Uba, tsohon sanata mai wakiltar Anambra ta Kudu. Uba na fuskantar tuhume-tuhume biyu tare da wasu mutum, wato Crystal Uba da Benjamin Etu. A lokacin da aka kira batun a yau, M Anthony, wanda ya bayyana a gaban masu gabatar da kara, ya ce yana da takaitaccen bayani akan wani lauya. Sai dai mai shari'a Inyang Ekwo ya ce Anthony, kasancewarsa lauyan gwamnati, ba zai iya yin takaitaccen bayani ga wani jami'in gwamnati ba. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ce jami'anta sun ceto matar Hakim Odumosu, mataimakin sufeto janar na 'yan sanda mai ritaya. Wasu mutane huɗu ne da suka rufe fuska suka tafi da ita a ranar 16 ga watan Janairu yayin da take shiga gidanta da ke Arepo a karamar hukumar Obafemi Owode ta jihar Ogun. Rahotanni sun bayyana cewa masu garkuwa da mutanen sun tafi da matar tsohon sufetan ne a wani yanki mai fadama zuwa wani wuri da ba a sani ba bayan sun fito da ita daga cikin motar da take amfani da ita.
Bayan an yi awon gaba da ita ne rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta ce ta tura jami'anta domin gudanar da bincike kan lamarin. Muyiwa Adejobi, mai magana da yawun rundunar, ya sanar da cewa jami'an 'yan sandan sun yi nasara ne bayan da masu garkuwa da mutane a yau suka nemi kuɗin fansa. Ta wani labarin kuwa, mata masu juna biyu tara aka ceto daga wata masana'antar jarirai a birnin tarayya Abuja. Jami'in hukumar hana fasa, wato jami'in hukumar hana safarar bil'adama ta na NAPTIP kenan, su ne suka ceto su, kamar yadda hukumar ta bayyana a yau ɗin nan. Ta cikin wata sanarwa, mai magana da yawun hukumar NAPTIP Vincent Adekoye ya ce masana'antar jariran tana cikin wani rukunin gidaje a Ushafa a birnin tarayya Abuja. A cewar Adekoye, an kai su maman masana'antar ya biyo bayan bayanai da aka samu daga wasu al'ummar jihar. To har ila yau dai hukumar NAPTIP ta tabbatar da ganin an gurfanar tare da yanke hukunci akan wani shugaban majami'a wanda ya ci zarafin wata yarinya, wata 'yar mambar majami'ar, a watan Maris ɗin shekarar 2023. Ya ce babbar kotun tarayya da ke Gudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Adebi Osolo ta yankewa shugaban majami'ar shekaru 20 a gidan gyaran hali ba tare da zaɓin biyan tara ba. Shugaban majami'ar mai shekaru 52 a duniya, wanda aka bayyana a matsayin Kenneth Duke, shine ya samar da wata wato sananniyar majami'a da ke kan babbar hanyar Ɗantata Zuba. To likitan nan mai suna Cornelius Amigo da ke aiki a asibitin koyarwa na jami'ar Nnamdi Azikiwe Nnewi, wanda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka yi garkuwa da shi a ranar Talata, ya shaƙi iskar 'yanci. Onibo, wanda aka yi garkuwa da shi a ƙofar gidansa da ke Nnewi a lokacin da yake dawowa daga aiki, an sako shi ne da sanyin safiyar yau bayan ya shafe dare 2 a tsare. Takwarorinsa na sashen urology na asibitin ne suka tabbatar da labarin sakin nasa da kuma asibitin Martina Unhuka. Har yanzu dai ba a bayyana cikakkun bayanai game da sakin nasa ba, ciki har da ko an biya kuɗin fansa ko kuma ya samu kuɓuta ne daga hannun waɗanda suka sace shi. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. To ƙarfe 6 da minti 11 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma labaran zai dora. An fuskanci takaddama tsakanin matuƙa baburan a Daidaita Sahu a tashar 'Yan Kura da ke karamar hukumar Fagge da ke nan Kano da masu shaguna a titin, wato da masu shaguna kenan a gidan Abdullahi Memorial, bisa ikirarin ajiye ababen hawa na kawo cikas ga harkokin kasuwancinsu. Wasu daga cikin masu baburan na Daidaita Sahu da suka zanta da Arewa Rediyo sun yi kirarin cewa sun shafe kusan shekara 20 suna gudanar da aiki a wurin bisa amincewar gwamnatin jihar Kano kafin zuwan masu shagunan. Lokacin da aka tunkare su, masu shagon da suka fusata sun ƙi cewa komai game da al'amarin. Sai dai da yake shiga tsakani, wani mai taimakawa shugaban hukumar Karota Faisal Mahmud Kabir ya ba da shawarar ajiye baburan a gefen titi, daga bisani su riƙa zuwa a matakin rukuni guda takwas-takwas domin ɗaukar fasinjoji. Duk da cewa shugaban masu shagunan ya tabbatar da yanke shawarar, amma ya ƙi amincewa a ɗauki muryarsa domin yin ƙarin bayani. Sai dai Ibrahim Musa Ibrahim, sakataren ƙungiyar masu baburan Adaidaita Sahu a Yankura, ya amince da hukuncin. Tunanin Kuma hukumomin asibitin koyarwa na Jami'ar Kalaba sun dakatar da naɗin wani ma'aikacinsu mai ɗaukar hoton sassan jiki saboda sakaci. Korar ta fito ne ta wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata 22 ga watan Janairu na shekarar 2025, mai ɗauke da sa hannun daraktan gudanarwa da sakatariyar hukumar gudanarwa, uwar gida Dr. Maria Maureen Basi. Sai dai mai ɗaukar hoton sassan jikin wanda aka sa kai sunansa ya ɗauki makullin ɗakin ɗaukar hoto na gaggawa. Abokin aikin da ya karɓi ragamar aiki shi ma ya ƙi a kira shi, lamarin da ya kai ga mutuwar majiyaci. Hukumar da ke mayar da martani game da rashin da'a da ta dakatar da naɗin, kuma an sanya duk wanda ke da hannu akan hakan. Tuna sauraro, da fatan za a mana afuwa bisa tangarɗa ta na'ura da aka samu. To, a ci gaba da labaran kuma, ministan sufurin jiragen sama da raya sararin samaniya Festus Keyamo ya ce 'yan kwangilar da ke gudanar da aikin titin jirgi na biyu na filin jirgin saman Abuja suna neman naira biliyan 532. Keyamo ya yi magana ne a lokacin da yake kare kasafin kuɗin ma'aikatar na shekarar 2025 a gaban kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin Ƙasa kan harkokin jiragen sama a ranar Laraba. Ya yi nuni da cewa bambancin da aka gabatar ya saba wa naira biliyan 90 na farko da aka ware domin gudanar da aikin, saboda haka ya yanke shawarar dakatar da ayyukan. Da yake amsa tambayoyi game da jinkirin da aka samu na aiwatar da aikin, ministan ya ce dan kwangilar ya fara aiki bayan da aka fara fitar da naira biliyan 30 da kuma sasantawa da suka shafi filaye ga al'ummomin da abin ya shafa. To, a yammacin yau ne tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da mataimakinsa Usman Ododo suka kai ziyara gidan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Ganawar da aka yi tsakanin 'yan siyasar uku da ke jam'iyyu daban-daban ta sanya mutane na ta cece kuce a yanar gizo tun bayan da mai taimakawa Wike kan harkokin yada labarai Lere Olayinka ya sanya wasu hotunan ziyarar a shafukan sada zumunta a yau. Yayin da Wike jigo ne a jam'iyyar PDP, Ododo da Bello sun kasance 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Duk da cewa kawo yanzu ba a bayyana makasudin ziyarar ba, wannan ne karan farko da aka ga tsohon gwamnan na Kogi tare da ministan babban birnin tarayya tun bayan matsalar shekara ɗaya da ta wuce. Ma'ajin jam'iyyar PDP Ahmad Muhammad ya ce jam'iyyar ta amince da gwamnan jihar Rivers Sim Fubara a matsayin shugaban jam'iyyar a jihar. Muhammad ya bayyana haka ne a lokacin da ya jagoranci wasu mambobin kwamitin ayyuka na jam'iyyar PDP na ƙasa zuwa wata ganawar sirri da gwamna Fubara a Fatakwal daren jiya. Ya ce ziyarar da kwamitin ta yi ne domin nuna godiya ga gwamna Fubara kan yadda ya ba jam'iyyar muhimmanci a jihar bayan hukuncin da kotu ma'ajin wato bayan hukuncin da kotu ta yi. Ma'ajin jam'iyyar PDP na ƙasa ya ce ziyarar na kuma neman goyon bayan gwamnonin PDP wajen yin biyayya ga hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke hukuncin amincewa da Ude Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Ta jihar Zamfara kuwa, gwamna Dauda Lawal ya ce ƙudurin gwamnatin shi na samar da muhalli mai kyau ta hanyar samar da tsare-tsare ba zai sauya ba. Gwamna Lawal ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da rarraba motoci da kayayyaki ga matasa a shirin tsaftar muhalli na matasa a fadar gwamnatin jihar da ke Gusau. Mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya ce shirin an yi shi ne ba don inganta ayyukan tsaftar muhalli kaɗai ba, amma don samar da ayyukan yi tare da sake ɗabi'ar yin wato saka ɗabi'ar yin sana'a zukatan matasan jihar. Ya kuma yi kira ga shugabannin al'umma da shugabannin gargajiya da ma dukkanin al'ummar jihar da su koyi ɗabi'ar tsafta tare kuma da bada goyon baya ga shirin don tabbatar da tsafta a faɗin jihar. Motocin kwashe shara guda 10 tare da injinan shara guda 10 da motocin shara sai babura 65 gwamnan ya samar domin gudanar da shirin.
Tsohon shugaban ƙasa a zamanin mulkin soji Ibrahim Badamasi Babangida zai ƙaddamar da littafin da ya ƙunshi labarin rayuwarsa wanda ya rubuta mai suna A Journey in Service a ranar 20 ga watan Fabrairu. Shekaru 7 da suka gabata, IBB ya bayyana shakku kan rubuta tarihin rayuwarsa, yana mai cewa ba shi da tabbacin ko 'yan Najeriya za su so karanta littafin akan mai mulkin mallaka. Ya kara da cewa al'umma sun yi mishi wata mummunar fahimta, inda ya bayyana rawar da ya taka a rikicin ranar 12 ga watan Yuni da kuma wasu tsare-tsare masu tsauri da ya samar a tsakanin shekarar 1985 zuwa shekarar 1993 a matsayin shi na shugaban gwamnatin soji. A cikin wata gayyata da aka tura a wannan makon, kwamitin amintattu na gidauniyar IBB Library sun sanar da cewa za a ƙaddamar da littafin ne tare da tara kuɗi wa ɗakin ajiye littattafai a otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja. Hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta amince da kafa jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Ebonyi Ofereke. Da yake mika takardar amincewa da sabuwar jami'ar ga gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru a yau, babban sakataren hukumar NUC Farfesa Abdullahi Ribado ya ce a halin yanzu cibiyar ta amince da ita a matsayin jami'ar jiha ta 66 a Najeriya kuma ta 278 a jami'o'in Najeriya. Ya ce za a miƙa kwafin takardar karramawar ga hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i da asusun kula da manyan makarantu da hukumar kula da 'yan hidimtawa ƙasa da kuma asusun lamuni na ilimi na Najeriya. Shugaban NUC ya bayyana cewa jami'ar za ta fara harkokin koyo da koyarwa ne bayan tabbatar da kammala gudanar da shirye-shiryen da suka dace. To ƙarfe 6 da minti 19 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Babban mai shigar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa Karim Khan na neman samun amincewar kama wasu manyan shugabannin ƙungiyar Taliban a Afghanistan kan cutar da mata wanda ya saɓa wa 'yancin bil'adama. Da yake magana a yau, Khan ya ce akwai ɗalibai masu ma'ana da za su wato akwai dalilai kenan masu ma'ana da za a yi zargin cewa jagoran juyin juya hali Hibatullah da babban mai shari'a Abdulhakim Haqqani suna da alhakin laifin cin zarafin bil'adama. Khan ya bayyana cewa mata da 'yan matan Afghanistan suna fuskantar hukunci mai tsauri daga 'yan Taliban. Alƙalan kotun ta ICC za su yi la'akari da buƙatar Khan kafin su yanke shawarar ko za su bayar da izinin kamawa, matakin da zai ɗauki makonni ko kuma watanni.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Za a riƙa sauya ƙarin kuɗin kiran waya da data da aka yi a kwanan nan lokaci zuwa lokaci. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun shi ne bayyana hakan a yau a yayin taron tattalin arziki na duniya da ake yi a birnin Davos na ƙasar Switzerland. Idan za a iya tunawa dai, a ranar Litinin hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta amincewa kamfanonin sadarwa yin ƙarin kaso 50 na kuɗin kiran waya da data, matakin da ya janyo cece kuce a ƙasar nan har ma da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, inda ta yi tsokaci a kai. Sai dai a cewar ministan, ƙarin ya zama wajibi don kaucewa durƙushewar ɓangaren a yayin da ake tsaka wato tsaka da samun tashin hauhawar farashin kayayyaki. A cewar irin sauya farashin daga wato lokaci zuwa lokaci zai tabbatar da ganin an daidaita kuɗaɗen kira da kuma data. A wani labarin kuma, shugabar hukumar kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo Iweala ta buƙaci ƙasashe da su kwantar da hankalinsu kan haraji, tana mai gargaɗin cewa kasuwanci na keke da keke zai zama babbar matsala ga tattalin arzikin duniya. Okonjo Iweala ta yi wannan kira ne a yau a yayin wani taron tattaunawa kan haraji a taron tattalin arzikin duniya da aka gudanar a birnin Davos na ƙasar Switzerland. Ta ce tana gayawa mambobinsu suna da wasu sauran hanyoyi.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta sayi ɗan wasan gaba na Masar Umar Marmoush daga Eintracht Frankfurt a kan euro miliyan 70. Dan wasan mai shekara 25 ya amince da yarjejeniyar har zuwa watan Yuni na shekarar 2029 da sauran 'yan tsarabe-tsarabe da suka kai na fan miliyan 4. Marmoush ya ci ƙwallo 15 a wasannin gasar Jamus Bundesliga 17 a kakar nan, inda yake bin bayan kyaftin ɗin Ingila Harry Kane na Bayern Munich, wanda shi kuma ya zira ƙwallo 17 zuwa yanzu a gasar ta bana.
Labaran abubuwan.
Faru a rana mai kama da ta yau.
Rana mai kamar ta amma a shekarar 2021 aka samu barkewar wani rikicin ƙabilanci wanda ya yi sanadin mutuwar mutane 40 a garin Ohako na jihar Ebonyi. Kazalika a irin wannan rana ta 23 ga watan Janairun shekarar 2021 masu garkuwa da mutane suka sace ƙananan yara takwas a wani gidan marayu da kuma ƙarin wasu mutane uku a yankin Abaji da ke Abuja.